Huɗubar mu tana magana akan nasiha domin ribatan wannan wata da yake fuskantar al'umma. Kowa ya tanadi domin ya samu riba, ya ribantu da abin da yake cikin wannan wata na ribar da Allah ya zuba. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa kyautatawarsa. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa mawafaƙarsa da baiwarsa da ya yi ma al'umma. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda sha'aninsa ya girmama ya kambama ya buwaya. Muna shaidawa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da sahabbansa da ƴan uwansa, tare da sallamawa mai yawa. Bayan haka, ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah mai girma.
Domin tsoron Allah shine mafificin guzuri wanda ɗan adam zai yi. Tsoron Allah shine ƙarshe mafi kyawu a cikin rayuwar ɗan adam zuwa ga makomarsa gobe kiyama. Ubangiji ya ce, ya ku masu imani, ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa, kar ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, ku sani cewa duniya tana da zaƙi kuma tana da kyan gani, kuma mai kyawu ce da haske a idanun waɗanda suka same ta, kuma ni'ima ce ba dan tana ƙarewa ba. Duniya za ta ƙare, komin ni'imar da aka maka za ka neme ta ka rasa. Duniya abar godiya ce idan ka rayu a cikinta da kyau, ba dan cewa wata rana za a rasa ka a cikinta ba, za ka tafi duk yadda ka kai ga yadda ka kai. Babu shakka duniya wadata ce ba dan cewa tana zuwa ga ƙarewa ba. Duk abin da ka gan shi a duniya ya tabbata wata rana zai gushe. Mazauni a cikin duniya wata rana za ka samu an ɗauke shi, babu shi. Halaye na rayuwa, ko na kunci ko na jin daɗi ko ma na menene, ba sa iya tabbatuwa, suna jujjuyawa daga jin daɗi zuwa wahala. Duk wani bawa a cikinmu ya tabbata za a tambaye shi gobe kiyama na dukkan abin da ya aikata. Duk wanda ya rataye kansa da wannan duniya, to babu shakka ya rataya ma kansa wahala, kuma ba zai wadatu ba. Buri ne wanda idan ka yi shi baka iya kaiwa ƙarshensa. Kwaɗayi ne wanda ba a riskar ƙarshensa. Ita duniya haka take, daga ta buɗe wannan za ta buɗe ma wacce. Kullum kana cikin kwaɗayi kuma ba za ka kai ƙarshensa ba. Ranakunta suna tafiya ne zuwa ga yaudara, watanninta suna bibiya ne zuwa ga bayar da abubuwan mamaki. Yau wannan abun ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce. Zamanin ita wannan duniya yana jujjuyawa ya koma baya ya yi gaba. Duniya kanta karanci, ko babu abin da ya rage a cikinta sai ɗan kaɗan. Fitina ce mai gewar mutane, ta ziyarci wannan ta ziyarci wancan akan irin abubuwa daban-daban. Babbanta da yaronta kowa yana iya fuskantar fitinu irin nasa. Mutane kuwa suna ta jujjuyawa, wani mumini ne a cikin wannan, wani kuwa kafiri ne. Haka rayuwar take. Wani mai tsoron Allah ne, wani ku fajiri ne, fasiki. Haka kullum yau da gobe haka take. Wani ya waye gari ya zama mumini, wani ya waye gari ya zama fasiki, wani ya zamanto mai aikata munanan ayyuka. Wani ya tsira, wani ku yayi asara ya taɓe. Wani ya kuɓuta yana da lafiya, wani ku ya shiga ciwon rashin lafiya. Madalla ga mutumin da ya shagaltu da shi kansa da 'ya'yansa da matansa da abokan zamansa, duk suka shagaltu da nesantar abin da zai jawo musu fushin Ubangiji a kansu. Madalla da irin waɗannan bayi. Kuma suka nesanta daga dukkan wani abin da ke rusa imaninsu ga rayuwarsu. Ƙur'ani yana cewa wanda duk ya riko da Allah, wannan an shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Ya ku musulmai, watan cin riba yana fuskantar ku da inuwarsa, da kyaututtukansa, da kyawunsa, da ɗaukakarsa, da buwayarsa. Wani mai ziyara ne mai wucewa, yana shirin kawo ziyara, kuma in an jima zai wuce. Wata ne mai ƙanshin turaren lada wanda yake baza turarensa na lada, kowa yana sheƙa sai wanda ya haramta ma kansa. Falalarsa a bayyane take, alherinsa kuwa sun kai matuƙa, ba a iya kaiwa ma ƙarshensu, sai dai ɗan adam ya yi abin da zai yi ya bar saura. Yana ɗaga darajar mutane, yana kyautata zatin ɗan adam saboda azumin da ya shigo.
Shine mafi gwaggwabar abubuwan da ya kamata kai tanadi a kansa domin fura rahamar da yake furawa, domin ka sheƙi wannan rahama ɗin tare da ita. Alherinsa ya yi yawa, sakamakon da yake badawa yana da yawa. Ku yi kwaɗayi ta hanyar ƙarfafa niyya da ƙarfin niyya domin za ku yi bauta a cikinsa. Ku ɗaura izarin ku, kowa ya ɗaura wandonsa, ya ja ƙafar wandonsa kuma ya shiri. Ku nuna ma Allah ku mutanen Allah ne a cikin wannan wata. Ku nuna ma Allah cewa ku mutane ne na Allah. Ku nuna masa. Wannan ba zai samu ba sai ta hanyar aiki na gari. Mai ƙwazo zai rabauta da rabon da Allah ya bashi. Mai ƙarfin niyya zai samu lada fiye da yadda yake tsammani. Ku sani, wanda duk kasalarsa ta hana shi ya aiki a cikin wannan wata ya taɓe, burinsa bai ci ba, kuma watsewarsa ta zo. In dai wannan watan ya zo ba kai burin aiki ba. Aisha matar Annabi tana cewa, Allah yarda da ita, ta ce Annabi ya kasance mai ƙoƙarin ibada a cikin Ramadan sama da yadda yake yi ƙoƙarin ibada a sauran watannin da ba Ramadan ba. Ya ku musulmai, watan karɓan ibada ya zo, watan samun arziki da gafara ya zo, watan ‘yantawa daga barin wuta, watan kyauta da hauhawar girman daraja da promotion da Ubangiji yake a cikin wannan wata. Babu shakka ya hasara wanda baccinsa ya rinjaye shi, ya kasa addu'a, ya kasa ibada, ya hasararsa. Anas ya ruwaito hadisi yana cewa, yanzu Allah ya ba da labari cikin hadisul qudusi, Allah yana magana yana cewa idan bawa ya kusance ni daidai da taƙi, ni ko zan kusance shi da zira'i. Idan bawa ya kusance ni da zira'i, ni ko zan kusance shi da kamu guda. Duk wanda ya zo min yana mai tafiya saboda ibadarsa, ni ko zan zo masa da gaggawa, in ji Allah. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Ya ku musulmai, wata asuba ce ta karɓan aiki wanda ta kaɗa a yanzu, asubar ta kaɗa, wanda ya tashi ya tashi, wanda kuma ya kwanta bacci zai makara. Asubar ta kaɗa, saura garin ya waye kawai. Wala Allah ko gobe ko jibi garin zai waye. Wannan wata makwarara ce ta rahama wanda take kwararowa, Ubangiji yake zubo ta daga sama. Wannan ƙofa ce ta alheri wanda Allah ya buɗe ga wanda yake son shiga. In baka so ka bari, shedan da yake rinjayar ka an naƙasar da shi. Ma Huraira ya rawaito hadisi daga manzo Allah yana cewa idan Ramadan ya shigo ana buɗe muku ƙofofin aljanna, ana kuma rufe ƙofofin wuta, sannan ana ɗora shedanu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan farkon watan Ramadan ya kasance sai a ɗaure shaidanu, a kori shaidanu, a rufe ƙofar wuta, a buɗe kuma ƙofar aljanna. Wani mai kira sai ya kira yana cewa ya mai neman alheri bismillah, ya wanda yake aikata sharri ka bari. Allah a yanzu yanta mutane yake daga barin wuta. Ya ku musulmai, wannan zamani ne na komawa zuwa ga Allah. Ruwa ne abun wanka wanda ya kamata ka wanke zunubanka kuma ka sha ka ji sanyi da daɗin ranka a cikin wannan ibada. Rahama ce mai girma daga Allah mai karamci kuma yake bayarwa. Ku yi gaggawa ya ku bayin Allah zuwa ga tuba ma Allah cikin wannan lokaci. Da yawa fa daga cikinmu waɗanda suka yi burin Ramadan suna gab da Ramadan, amma sai muka rasa su, babu su. Da yawa wani mabuwayi ne yana da girma da ɗaukaka, mun binne shi. Da yawa wani masoyi ne yau yana cikin ƙarƙashin ƙasa, mun kwantar da shi. Ya wanda zunubi ya kewaye shi kuma yake ba shi sha'awa, yake ganin zai aikata shi, ka yi kula. Ya wadda ya kai yammaci ko ya waye gari ba shi da aiki sai shiga kurakurai, tuba zuwa ga Allah. Bayan ka kaɗai akwai musifar mutuwa tana bin ka. Allah yana son ya maka kyauta kuma ya maka rahama kuma ya maka gafara. Yana samar da waɗannan abubuwa ga waɗanda suka tuba. Falalarsa tana da girma akan masu tuba. Madalla ga mutumin da ya wanke zunubansa, ya wanke daudar zunubansa saboda shigowar Ramadan ta hanyar tuba, sannan ya koma zuwa ga Allah da barin kurakuransa. Ya wanda ya gingarar da kansa a layukan anguwanni da ayyukan saƙo yana halaka, kuma yake ɗanɗana ma kansa musifar bala'in zunubai waɗanda suke baƙanta masa rai da asara wanda yake tara ma kansa akan layuka.
Kuma ya zamanto ya ɗimauta a cikin wannan zunubi, shaiɗan yake masa jagora, kada ka manta za ka ɗauki nauyi na zunubin da kake aikatawa gobe kiyama. Wala Allah ma kana tafiya ne a gab bakin kwarin ramin wuta, watakila kwananka ya ƙare ka rubza kuma ramin ya binne ka cikin wuta. Da yawa ka cika littafinka da kurakurai, duk rayuwarka kurakurai ne da ayyukan zunubai. Ka tozarta wajiban da Ubangiji suka tsora maka, falalar da Allah ya farlanta maka ka yi watsi da ita, ka warware alƙawura iri daban-daban wadda ka ɗauka tsakaninka da Allah da kuma tsakaninka da mutane. Nawa ka je ma haramun auni, kullum kana aikata zunubai a bayyane baka jin kunya. Gaggauta zuwa ga tuba, asubar gafara ta yi kusan kamawa matuƙar kana cikin lokacin da ake saurara maka. Ka riskar da abin da ka rasa a baya na rashin aiki kyakkyawa, ka yi ƙoƙari ka shigar da shi a cikin wannan wata tun kafin lokacin da za a zo ana cewa ka yi asara. Ka tuɓe kanka daga cikin zunubai, ka yarda kayan nauyin zunubi da za ka ɗauka ranar alƙiyama, ka bayyanar da nadama tare da istighfari a wajen Allah. Allah yana shimfiɗa hannunsa da rana domin ya karɓi tuban masu laifin dare, sannan kuma yana miƙa hannunsa da daddare domin ya karɓi tuban masu zunubin rana. Ya wanda ya zamanto bawa ga aikin zunubi, ko ina ka fuskanta laifi kake yi, zunubai kake. Ya wanda ya ɗauki kansa ya jefa cikin kurkukun zunubi kuma ya jefar da makullin, makullin shine istighfari, kuma ya ƙi yi, ya jefar da shi. Kai gaggawa, watan da ake ‘yantar da kowa daga barin wuta, a ‘yanta bayi, a yafe musu, lokacin ya karatu. Lokacin da ake ‘yanta waɗanda suke masu laifi, kuma Allah ya kawar da kai ga waɗanda suka yi saɓo. Yi gaggawa zuwa ga wannan dama da ɗan wannan lokaci da ka samu. Ina tsoratar da kai kada lokacin ya kufce fa baka tuba ba. Kada ka zamanto cikin waɗanda suka ƙi karɓan kyautar Allah, ka fice a cikin wannan Ramadana baka samu gafara da rahamar Allah ba. Ka ji tausayin kanka. Ya ku musulmai, kowa ya ji tsoron abin da Allah ya tanada akan saba masa. Allah ya yi tanadi da ba shi da kyawu ga waɗanda suke munanan ayyuka, suka bar hanyar Allah, suka zamanto wato masu kira ne zuwa ga ɓata da ɓatarwa. Ba su da aiki sai shirya program na shiryar da mutane, na ɓatar da mutane, kuma ba abin da suke halarta da idanuwansu suke kallo sai fina-finai da ayyukan batsa. Wasu mutane ne waɗanda suka nitse cikin zunubai, ba sa damuwa da zargin mai zargi akan zunubin da suke, sun amintar ma kansu da garanti cewa za su shiga wuta, ba sa jin tsoron zargin Allah. Sun ma miƙe, sun yadda, sun aminta da cewa Allah ya musu uquba. Ka tuba, ba za ka iya ɗaukan azabar Allah ba. Suka zamanto mujirmai masu laifi, ba sa ma kiyaye halittar da Allah ya musu, ba sa kiyaye sallah, ba sa kiyaye azumi, ba sa kiyaye dukkan wani abu, ba su da aiki sai aikin sabo. Wannan ya fi yawa ga matasa waɗanda suka kwankwaɗi guba ta zunubi a cikin zukatansu. Wannan abun ba abin da yake ƙara musu sai halaka, kuma ba abin da zai same su nan gaba kaɗan sai furfura da za ta bayyana musu, kuma lokaci ya ƙure, kuma sun riga sun shiga ɗakin da ya rushe a kansu, ba za a ɗaga shi ba. Ya wanda ya darma kansa mummunar makoma, ya wanda yake aikata munanan ayyuka na fasikanci da wulaƙantar da al'amuran Allah, za ka yi asara idan baka gaggauta tuba ba. Maza maza ka tubu daga maza maza ka yi gaggawar tuba, kuma ka fita daga cikin irin wannan group ɗin da suke saka ɗan adam cikin irin wannan saƙo. Ya wanda yake sake kallonsa kullum akan haram, ba shi da abin da zai kalla sai tsiraicin mata. Ya wanda yake fuskantar watan alheri amma bai tuba ba, ina baka tsoro, ina razanar da kai da kada ka yadda ka tozarta dokokin Allah cikin wannan wata, kuma kada ka daudantar da girman da Allah ya maka na ɗan adam mai mutuntaka, kuma kada ka mayar da kanka kaskantacce a gaban Allah ranar tashin alkiyama saboda munanan ayyukanka. Manzon tsira yana gaya maka, yana cewa duk wanda bai bar maganar banza ba da yin aiki da ita, Allah bai da buƙatar azuminsa. Madalla da mutumin da ya bar sha'awarsa ta halarce domin alkawarin da Allah ya masa na lahira wanda bai gani ba. Madalla da mutumin da ya gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala da abubuwan da Allah ya faɗa na wa'adin da zai bayar na kyakkyawan ayyuka ya gaskata. Qur'ani yana cewa wanda ya zo da gaskiya kuma aka gaskata da shi, waɗannan su ne masu tsoron Allah.
Ya tabbata gare su abin da suke so a wajen Ubangijinsu, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Yace domin ya kankare musu kurakuransu da munanan ayyuka da suke aikatawa, sannan ya sakanka musu da mafi kyawun sakamakon irin abin da suke aikatawa. Ya ku musulmai, abin da ya kamata ka karar da lokacinka a irin wannan lokaci, ka sarrafar da sa'o'in rayuwarka, shine darussa a cikin ayoyin Alƙur'ani, lura da bayanan littafin Allah, lura da wa'azuzzukan Alƙur'ani da ya maka. Jibrilu ya kasance yana gamuwa da Annabi a kowane dare cikin Ramadan domin su yi darasin Alƙur'ani mai girma. Shi Ƙur'ani waraka ne da abin da ke cikin zukatanka, hukunci ne na adalci a cikinsa, kissoshi ne bayyanannu, wa'azi ne da tsawatarwa a cikinsa, hikayoyi ne waɗanda suke a bayyane, dalilai ne waɗanda suke nuna girman Allah da ɗawayantuwansa. Yana nuna cewa duk wanda ya riƙe shi, ransa zai rayu a cikin rayuwa ta har abada. Ba domin rai ba da jiki ya mutu. Don haka abin da zai rayar da ranka shine Alƙur'ani. Fiskanci Alƙur'ani, karanta shi, ka san sabuban da suka saukar da dalilin da yasa aka kawo maka wannan littafi. Yi munazara a cikin littattafan tafsirai da fassare-fassare na malamai. Kada ka ɗebe ƙauna daga karatun Alƙur'ani ko da ɗan kaɗan ne. Ka yi ƙoƙari ka hukuntar da Alƙur'ani a cikin rayuwarka, babba da ƙarama. Mai arziki shine wanda ya sarrafar da himmarsa zuwa ga Alƙur'ani kuma ya tsaya akan dokokin Allah, sannan ya tsayar da tunaninsa da niyyarsa akan fuskantar Alƙur'ani. Ubangiji ya ce wata na Ramadan wadda muka saukar da Alƙur'ani a cikinsa shiriya ce ga mutane da bayani na shiriya da kuma rarrabewa tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Ya ku musulmai, watan ciyarwa ya bayyana, watan yaɗa alhairai ya bayyana, wata na tausayi ga al'umma ya bayyana. Ku ciyar da wanda yake da shi da ma wanda ba shi da shi. Zala yana cewa mafificiyar sadaka ita ce sadakar da aka yi ta cikin Ramadan. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mafi kyauta ne, kyautar kuma ya fi yin ta cikin watan Ramadan har lokacin da Jibrilu ke gamuwa da shi. Ya ku musulmai, lokaci na ibada, lokaci na alhairai ya tinkaro, kuma 'yan kwanaki ne waɗanda suke ƙididdigaggu. Tafiyar da yake yi zai gushe, idan ya zo zai ɓata, sannan kuma zai kufci. Da haka ka taƙaita aikin zunubai, ka yawaita aikin alheri a cikin wannan wata ɗin. Ku tsaya da dukkan wasu abubuwa da suke nuna bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala na wajiban da shari'a ta shar'anta da sunnoni. Ku kiyaye ladubba na shi azumi ɗin. Ya ku musulmai, warakar marar lafiya shine yayi tambaya. Wanda ya jahilci dukkan wata matsala ta azumi ya tambaya, domin duk abin da ya rikice a kanka ka tambayi waɗanda suke malamai kusa da kai, ka nemi fatawa a wajensu domin ka samu buɗaɗɗiyar hanya. Duk wanda ya garaje, ya yi kasassaɓa, ya yi aiki da gangan ba ilimi da jahilci, wannan aikin an mayar masa, ba za a karɓa ba. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah kuma ku kiyayi Allah, ku yi masa da'a, kada ku saba masa. Allah ya ce ku ji tsoro na ya ku masu imani, kuma ku kasance cikin masu gaskiya. Ya ku musulmai, yana daga cikin abin da ke bakanta ma mai kallo ya bata masa rai shine zahirin wasu abubuwa da wasu mutane suke aikatawa cikin azumi, munana na al'adu, wanda kuma za ka ga irin waɗannan a cikin layin wasu musulmai ana iya samu su. Waɗannan abubuwa su ne ɓarna na abinci, cikin abinci da abin sha. Za ka ga wani ya tara abincin da ba zai iya cinyewa ba, ya wuce buƙatarsa, ya wuce abin da yake da buƙata, ya wuce gwargwadon cikinsa saboda wadatar da yake da ita. Shi ko cika ciki cuta ce, sharri ne mai cuyaswa. Kana gadar ma cikinka abin da zai haifar maka da rashin lafiya, mai ɓata maka tunani, kuma ɓarna ce, sharri ne, kuma abu ne wanda baya iya barin ƙwaƙwalwarka ta bada abin da ya kamata. Kuma wani lokaci sai ka samu an cika kwandon shara da abinci, musamman ga waɗanda suke mawadata. A daidai wannan lokacin ga wasu hantoci da su kuma suna jin yunwa, ba su da abincin da za su ci, amma ana zubar da abinci. Ko kuma shi kadai ya tara languna wajen huɗu ko biyar akan teburinsa. Wannan abin takaici ne a lokacin da in ya ciyar za a ba shi ladan mai wannan azumi. Ku ji tsoron Allah, ku daina irin wannan tasarrufi da almubazzaranci. Ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, Ba da irin wancan faɗan da muka faɗa ne ake gode ni'imar Allah ba, ba da ita ne kuma ake tunkuɗe bala'i ba. Kada ku yi ɓarna, Allah baya son masu ɓarna. Kada ku yi almubazzaranci, Allah baya son almubazzaranci. Masu almubazzaranci ƴan uwan shaiɗan ne, kuma shaiɗan ya kasance ga ubangijinsa mai kafircewa ne. Ku bi tsaka-tsaki, ku taƙaita, domin taƙaitawa abin godewa ne a wajen Allah. Ku ciyar da daidaito, babu alheri cikin almubazzaranci, sannan almubazzaranci baya cikin alheri. Sannan kuma kada ka sa hannunka a wuyanka ya zamanto kai marowaci ne, ba za ka ba mu kowa ba. Sannan kada kuma ka bayar da dukkan abin da yake hannunka, za ka zauna kai ma ka zamanto abin zargi. Ya ku musulmai, kowane mai azumi a kowane wuni da dare yana da wata addu'a wacce ake amsa masa. Allah ya buɗe ƙofar amsawa. Yana faɗa a cikin hadisi, manzo Allah yana cewa kowane musulmi a kowane wuni da darensa yana da addu'a wacce ake amsa masa. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kai tsira a wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa, kamar yadda ka yi su ga Annabi Ibrahim, domin kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, muna roƙonka ka dirkakar da kafirci da kafirai. Ya Allah, ubangijin watan Ramadan, wanda ka saukar da shi cikin wanda ka saukar da Alƙur'ani a cikinsa, kuma ka sanya shi bayani da shiriya da bayyana da rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Muna roƙonka ya Allah ka taimake mu akan wannan azumi, kuma ka taimake mu akan tsayuwar dare, kuma idan mun yi, Allah ka karɓa mana ya Allah. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin waɗanda za su yi tsayuwar dare cikin wannan watan Ramadan, kuma su azumci watan Ramadan da imani da ƙaunar lada a gurinka. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya watan Ramadan ya zamanto wata ne wanda zai ba wa musulmai buwaya da musulunci. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya azuminmu a cikin watan Ramadana azumi ne wanda ya zamanto azumin masu azumi nagartattun bayan Allah karɓaɓɓu. Allah, ka sanya tsayuwar darenmu ta zamanto tsayuwa ce ta waɗanda suka tsaya gabanka kuma ka karɓa. Allah, muna roƙonka ka faɗakar da mu ko ka tayar da mu ko ka farkar da mu daga baccin rafkana. Kai mana afuwa ya Allah, kai mana rahama da rahamarka ya mafi tausayin masu tausayi, ya mafi karamcin masu karamci. Allah, ka sanya Ramadan, Allah ka sanya mu cikin Ramadan masu neman gafararka, masu tuba gare ka. Allah, ka taimake mu akan ambatanka da gode maka ya Allah da kyakkyawar ibada zuwa gare ka. Allah, ka sanya muna da rabon rahamarka cikin wannan wata. Allah, ka sa muna da rabon rahamarka da afuwarka cikin wannan wata. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da zuciya wadda za ta rinƙa ɗosana daga wajenka ya Allah, wanda za ta rinƙa munajaci da kai ya Allah. Ka ba mu hankali, hankalin da zai shiryar da mu zuwa ga saninka ya Allah. Ka ba mu ruhi, ruhin da zai rinƙa ɗosana daga ambatonka ya Allah. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofarka. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofarka. Ya Allah, kada ka kore mu a ƙofarka ya Allah. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu rabauta a wannan wata. Allah, ka sanya mu cikin masu samun aljanna cikin wannan wata. Ya Allah, kada ka juyar da mu muna taɓaɓɓu. Allah, kada ka juyar da mu muna taɓaɓɓu. Ya Allah, kada ka juyar da mu muna taɓaɓɓu. Ya Allah, rahamarka ta yalwace mu. Ya Allah, rahamarka ta yalwace mu. Ya Allah, rahamarka ta yalwace mu. Ka nisanta mu daga azabarka ya Allah. Ya Allah, kai ne mai amsa addu'o'i, kai ne kuma ya Allah mai biyan bukatu, kai ne wanda yake biyan bukatun masu buƙata. Allah, ka biya bukatunmu ya Allah. Ka yaye mana takaici da bakin ciki ya Allah da muke ciki, ka azurta mu ta inda ba ma tsammani. Tsarki ya tabbata ga wanda ya raba arziki. Tsarki ya tabbata ga wanda ke raba arziki. Tsarki ya tabbata ga wanda yake raba arziki. Ya Allah, muna roƙonka arzikinka ya Allah, kuma baka manta da kowa ba daga cikinmu ya Allah. Ka sanya hannayenmu su zamanto maɗaukaka wajen kyauta. Allah, kada ka sanya hannayenmu kaɗai karɓa suka iya, ka sanya mu cikin masu badawa ya Allah. Ya Allah, gare ka muka dogara, ka azurta mu ya Allah, ka isan mana. Gare ka ne daɗin mu yake, ka tseratar da mu ya Allah daga dukkan abin da zai cutar da mu. Kai ne ka isan mana, madalla da wanda ya isan mana. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu ya Allah arziki na halal, arziki yalwatacce tsarkakakke. Allah, ka yi albarka cikinmu, ka yi albarka cikin addininmu, ka yi albarka cikin dukiyarmu, ka yi albarka cikin rayuwarmu, ka yi albarka cikin matanmu, ka yi albarka cikin 'ya'yanmu, ka yi albarka cikin lafiyarmu ya Allah.
Kada ka karɓi rayukanmu sai kana mai yarda da mu ya Allah. Ya Allah, kada ka karɓi rayukanmu sai kana mai yarda da mu ya Allah. Ya Allah, kada ka karɓi rayukanmu sai kana mai yarda da mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka fuju'ar alheri, muna roƙonka fuju'ar alheri, muna roƙonka fuju'ar alheri ya Allah. Muna neman tsari da fuju'ar azaba, muna neman tsari daga fuju'a na sharri. Ya Allah, ka zubo mana alheri zubowa. Allah, ka zubo mana alheri zubowa. Allah, ka zubo mana alheri zubowa. Ya Allah, ka azurta mu da arziki na halal. Muna roƙonka ka saukar da aminci a wannan jiha ta Gombe a keɓance ya Allah, da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, muna roƙonka ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum. Wannan agogon.